Wata sabuwa yanzu-yanzun rikici ya ɓarke tsakanin shugaban 'yan bindiga Adamu Aleru na Katsina da kuma shugaban 'yan bindiga Bello Turji, bayan da yaran Bello Turji suka sace wata mata wadda take da alaƙa da shugaban 'yan bindiga Adamu Aleru. Sai dai bayan sace wannan mata, lalle sun buƙaci ta kira 'yan uwanta domin su kawo kuɗin fansa a sake ta. To sai dai bayan ta kira wannan waya, lalle sai suka fahimci cewar lalle tana da dangantaka da wannan shugaban 'yan bindiga Adamu Aleru, inda kuma daga baya ya nemi afuwan wa'innan 'yan bindiga yaran Bello Turji cewar lalle su yi haƙuri, za su ɗauki kimanin kuɗin da ya kai 100,000 su bada. To amma take yanke yaran Bello Turji suka kawo turjiya, inda suka nuna cewa su fa ba za su karɓi kimanin kuɗi 100,000 ba, wanda sanadiyar haka gagarumin rikici ya ɓarke a tsakaninsu, wanda a ƙarshe yaran shugaban 'yan bindiga Adamu Aleru suka ɗauki alƙawari lalle za su baro dajin jihar Katsina, wanda kuma a ƙarshe za su shiga jihar Zamfara inda ake tsare da wannan mata mai ciki, wanda kuma suka ce in Allah ya so yarda za su zo su karɓe ta da ƙarfin tsiya, wanda kuma tuni yaran Bello Turji suka ce lalle su fa sun riga sun shirya, indi sun ga za su iya karɓar wannan mata, to lalle fa su zo su karɓe ta. Sai dai babban matsalar da ake fuskanta shine ita wannan mata da suka sace lalle mace ce mai ciki, wanda kuma suna ganin cewar lalle kamar shugaban 'yan bindiga Adamu Aleru da kuma shugaban 'yan bindiga Bello Turji lalle duka ɗaya ne tsakaninsu, bai kamata a ce lalle wani ya kama ɗan uwan wani ba. To amma sai dai wannan yaron shugaban 'yan bindiga Bello Turji lalle sun ci amana wancan shugaban 'yan bindiga Adamu Aleru, wanda duk wata hanya da ya kamata su bi ta lalama domin su samu su kuɓutar da wannan matar aure. To amma lalle hakan ya ci cira, wanda kuma ya daga cikin dalilin da ya sa kenan su wannan yaran 'yan bindiga Adamu Aleru suka ce to lalle yaran Bello Turji su gaya musu inda suke, lalle in har sun faɗi inda suke to lalle za su zo su karɓo ta da ƙarfin tsiya. Sai dai da dama mutane tunda wannan faifan bidiyo ya fita, lalle sun fito sun yi murna, inda suka ce lalle dama haka suke roƙon Allah ya haɗa wayannan 'yan bindigan faɗa domin su ci gaba da ƙarar da kansu da kansu. Kuma irin wannan rikici tsakanin 'yan bindiga tsakanin wannan ɓangaren da wannan ɓangaren, kowa ya san cewar ba wai sabon abu ne a ƙasar nan tamu Najeriya ba. Haka ya sha faruwa ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, tsakanin wayannan mayaƙa da kuma waɗancan mayaƙa su taru su ta faɗa, wanda zaka ga wani lokaci kaji an ce an kashe mutum 200 ko 300. Lalle haka tana faruwa ba su ɗaya ba, ba su biyu ba. Wani lokaci ma za a ga a'a tsakanin 'yan bindiga ne, 'yan ɓangaren ISWAP za a ga kuma suke faɗa da 'yan ɓangaren Bello Turji. A'a, wani lokaci ma za a ga 'yan bindiga ƙungiyar su ɗaya ne. Babban abin da ke kawo su faɗa wani lokaci shine a'a idan sun je sun yi garkuwa da mutane, sannan an ɗauki kuɗin fansa an ba su, to za ka ga wajen wannan ƙoƙari na a raba wannan kuɗin fansa, to a nan ne za ka ga an samu saɓani tsakaninsu, inda za ka ga lalle wani ya cire bindiga ya harbi wani, wanda kuma a ƙarshe sai ga tsakaninsu su ci gaba da harbe-harbe suna kashe kansu, tunda dai kowa san cewar lalle a cikin daji.
Wuta wai mutum yana tare da shanun kaɗo wai sannan abin ga wai san.
Wai su ƴan target ɗin nan ba su kashe su don uban su, in tun da kun san su ku kashe su mana.
Allah Ubangiji ya gwada muna gobe.
Amin, amin.
Eh, Allah ya gwada muna gobe. Ku kuma ku su ban mi ku aka kai ma abin ga ku har da haɗin kanku ku za ku tsaya ku ma ku goya ma waɗanga mutanen ɗin, wai sannan wai da ku za a yaudara mu.
Kuma a roƙe su.
To ku kamo su mana, ku kawo su nan wajen mu.
A'a, gobe ai kai ban mi kana ji, gobe din ai za mu taho nan din, wanda ya faɗi din shi ban mi ai yana nan mun sani, kuma sannan in ƙarya aka yi mai ga wanda muke tare da shi nan ga a bashi waya yayi magana da wanda ya ce ban mi ya taho nan ga Siliu ya faɗa mai cewa ga yaran da na taho kuma an gansu da rana kuma suna taho suna ɗauki matan nan su huɗu.
Ko.
Eh.
Allah shi ne wanda bai kama su ba.
Shi din ne nace kana ji.
Wai kai amma ka san wani abu kare hawa hawa wani abu kake to kai kare ma kwara nawa ma kake ɗauka?
Kwara biyan ne.
Sai ne don ubanka.
Kai ma don Kana ji.
Kai kana ji ko? Ina jin.
Sai ka gane ka ɓatan. Eh, wallahi sai ka gane ka ɓatan.
Allah kun gaba mu ba wallahi baka isa kai mana.
Shi din ne nace sai ka gane ka ɓatan, ba bakaɗi ne kake ba ko Alhaji Bello kake, wallahi tallahi ba ka gagaran mu.
Ko yaron mu yana don
Saurara ka ji dai, nace ko Alhaji Bello da Alti wallahi ba mu kira ne ya tsaya kunduma muna ɓaci, sai dai bincika don ya san da in ba mu da hanya wallahi ba mu roƙon su.
To.
Tsakanina da Allah kuma shi din gobe shi Alhaji Bello din da shi za a zuwa wurin shi wannan, in ƙarya ya kai maku sai a zanna a mai hukunci.
To daidai ne, a zo lahiya.
Yawwa, sannan mutanen nan mun roƙe su don Allah, don hanyar hillanci, su wa Allah su sako matan nan, a haɗa 100,000 a basu, ba shegen da kaji. Sun tsaya sun duka mijin nan, shi ba a ma magana ta yi. Ko gidan.
Allah tsine ma, 100,000 ko sigari tana isa ta.
Go gaye. Ba ta isa ka sigari ba ka ɗaukan mace mai ciki wallahi. Wallahi inda kana da su baka ɗaukan mace mai ciki ka
kai bola barai kake da ka ɗauki mace mai ciki, bola barai kake dan
Ga inda aka kama kuɗi nan, ga titi nan duk bana kamu na kun kai mai.
Bola barai kake, ba ma ɓarawo ba, ɗankin nan kake, bola barai kake mai ɗaukan mace mai ciki dan bayan.
To don kanku ku zo ku ka tana nan hannun mutum da ku kara hu gare ku, an bi ku ta sanyi kun nuna ku ma shakku ne za ku ce shakku.
Wallahi in shaggu kuke, ku aza muna fili ku ce ga inda za mu haɗuwa da ku yanzu yanzu ɗin nan, ku riga mu ma wurin ku kwanta muna.
Hana ku da ku zo.
Mi hana ku, mi sa ku cewa ga inda za mu gane ku, sai ku ce ku bi titi, kuna son kenan sai kun ga wanda ya bi titi bai tare da komai sannan ku tare.
Ai shine aka ce hana ku ku taho da.
Ai do Allah, wallahi tallahi ni tsakanin da Allah ina kinafi, na rinƙe da Allah zan ce mutum ka to in kana iya ka ɗauko bataliya, wallahi ka taho.
A shan ko ƙanana ne tunda ba ma ku bin.
Eh, ƙanana muke, ai bisa titi na har dogon ƙarfe muke, da ku hito wuri mutum ya hito ya ce shine zai anshi kuɗin.
To ba ƙarahu gare ku.
Wallahi na cikin nan ɗin inda kuka abin ga, wallahi wallahi wurin muna nan kuma mun zo nan ɗin.
To ai ba ku kai inda kake ku kai ba.
To mi ruwanmu mu kai can tunda mun zo har gidajen ku, mun ga gidajen ku, mi ruwanmu da inda kuka cewa ko ku ba ku zuwa lamba.
To shi kenan.
Eh.
Lamba ta uwarta.
To ko dai uwa ta kace kai tai ba ma lamba ba.
Ba dariya ma kuke ba.
Wallahi dariya muke, tsakanina da Allah mu dariya muke, don mu ba mu ga ma abin da ka ba mu haushi ba daga wanga lamari.
To yayi daidai kare.
To an ce an kashe Ɓaleri, an kama Ɓaleri, wane wane ne? To ga fa Ɓaleri. Ga shi fa.
Gani.
Ga shi fa. Ga shi, bari Bari in fito maku da shi kai da kace ka kama shi.
Gani ga yi da Allah wa. Gani ga yi da Allah wa. An ce an kama Ɓaleri.
Ga shi ka duba. Wanda duk san Ɓaleri duba shi ne cikin kumandodin na Bello Turji da ake magana an kama, an kama waye waye.
To ga Ɓaleri
To yanzu dai wannan magana, wannan abun ya zama dai duk labarin ƙarya ne. Saboda haka mutane ku fahimta, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu a daidai wannan lokaci, wannan shekara ta 2024 wadda muke ciki. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu a daidai wannan lokaci. Sunana Muhammadu Bello Turji, wanda aka fi sani a arewa maso yamma. A kwanan nan na ji wani labari na fita ɗaya bayan ɗaya, wasu mutane sun fitar da sanarwa, sun samu talakawa suna ta kashe su ɗaya bayan ɗaya, suna cin dukiyoyinsu, suna cin amana bisashensu, suna cin amana bisashensu, suna cin amana bisashensu, suna cin amana dabbobinsu, suna cin amana talakawansu, domin su ce sun je sun kama Muhammadu, sun kama wani wai shi ana ce mai Laftanar Kanal ko Baleri yake. Da wannan bawa Allah muna roƙo ga mai girma Abdulrahman Umar Tchiani, talakawan Nijar ba sa cikin wannan tsari, ya bar cutar da su. Gada ya kai su ma su fusata su ɗauki makamai kamar yadda mu ma muka kai muka ɗauki makamai. A yanzu ka gani dama a haka aka fara Najeriya, a je a samu talakawa a kashe su, a kashe su, a ce an kashe ɗan bindiga. To an ce an kashe Baleri, an kama Baleri, wane wane ne? To ga fa Baleri. Ga shi fa.
Gani.
Ga shi fa. Ga shi, Bari in fito maku da shi kai da kace ka kama shi.
Gani ga yi da Allah wa. Gani ga yi da Allah wa. An ce an kama Baleri.
Ga shi ka duba. Wanda duk san Baleri duba shi ne cikin kumandodin na Bello Turji da ake magana an kama, an kama waye waye.
To ga Baleri
To yanzu dai wannan magana, wannan abun ya zama dai duk labarin ƙarya ne. Saboda haka mutane ku fahimta, da talakawa da mutanen gari da kowa, talakawa ne ake kamawa a kashe, a zo a daure a ce an kama yan ta'adda. To an ce an kama Baleri, gashi ga Bello Turji. Kai gwamnan Maradi, kai da ka fito kace ka kama Baleri, gashi ga Bello Turji, kuma ga al'ummar Bello Turji na muna tare. Don Allah ku ji kunya, wannan abun kunya ne kuka yada. Kun zo kun ce wai mutum an kama mutum 66. To mu yan bindiga ba mu karewa sun gene halal. Don hakan ga da ku da jami'an gwamnatin Najeriya kuna ta zuwa kuna ta ƙerere kuna kashe talaka. Wannan abun da kuke yi bai yi ba. Muna kiran ku ku je mu gyara ƙasa tare da ku, ku cuta ma talakawa. Kuna cewa kun kashe waye waye, to kowa ba ku kashe ba. Ga Baleri. A saboda haka muna tunatar da ku ku saki talakawan nan. In ba ku sake su ba kun ci amanar su. Don haka makiyaya ne, manoma ne, suna bi abin da sun kaci. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Sunana Muhammadu Bello Turji a arewa maso yamma. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala a wannan Da muke.
Takbir.
Allah zai saka mata, ita dai tana aljanna insha Allah.
DPO kar ka kai ta kashe ta. DPO yana jan hannunta yana tafiya, ina jan ta, DPO yana ja, ina jan ta, DPO yana jan ta. Nace DPO in ka kai ta cikin wannan al'umman jama'a dubu yawa haka, me ta iya yi da su? DPO ya kama hanya ya ja ta ita, ina bin shi har bakin titi. Muka je bakin titi, DPO ya tunkuɗa ta ya shiga ta nan, ku kashe ta.
To a wannan gari na Marabar Jos, a nan ne aka yi ma wannan malama, wato wadda aka fi sani da Malama Ummul Khairi, kisan gilla. A wannan gari na Marabar Jos ne aka yi mata wannan kisa. To a hakan ne yasa za mu leƙa cikin garin da take ko kuma inda suke tare da mijinta da sauran al'umma. Mu ji shin wai menene ya faru a tsakanin ta da har aka yi mata wannan kisan gilla.
Ina zuwa daidai kamun gadar Maraba sai na ga motoci tireloli har sun yi waje gosulo.
Sai na ce mai mashin sauke mana, yana sauke mu sai muka tsallako jakin Babangida muka dawo hannun komawa Kaduna, gefen hannun da station ɗin yake ta daidai wajen gada. Sai na ga hayaƙi yana tashi daga wajen police station. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ga kiran ɗayan mata na. Ina ɗaukan waya sai na ji ta kama kuka tana ce min sun kashe ta, sun kashe ta. Sai na ce cikin police station ɗin suka shiga suka kashe ta. Sai ta kashe waya. Na yunƙura a wurin nan ina ƙoƙarin in tashi in je wurin in ga halin da gawan mata na yake ciki tunda an ce an kashe ta. Dan ban san wani irin kashewa aka mata ba.
To bari mu leƙa mu ji wajen ganau kuma jiyau, wato ya ga Malam Aliyu, wadda ta ce a gabanta akan idonta aka yi ma wannan wasa kisan gilla a kan titin Kaduna zuwa Zaria kamar yadda kuke gani.
Matan ƙanina ne, ita kuma dama ya'yan baffanu muke da su ta wurin dangi. Ai ba ta da fitina ita, ita faɗa ma ba ta yi. Ita ba ta faɗa. Ita abin da ya shafi ma in ta fuskanci wannan abun zai ɓata maka rai, to wallahi ba ta yi shi. Komai tana haba haba da shi, tana kokuwan kare abin da dai bare ɓata maka rayuwa ba, kai bata cutar da kai ba, kai ma kar ka cutar da ita. Wannan haka muka yi rayuwar nan, ga ɗaki ga ɗaki ma muka tun daga auren.
Yanzu waɗannan yaran nata ya za ku?
A to ya da yara ya damu da su, haka damu riƙe su. A ya dole namu ne, ya damu da su. Dole damu riƙe su. Allah kuma ya taya mu riƙo, ya taya mu tarbiyyar su. A wannan abu ai lalacewar rayuwa ne. Duk ɗan da zaka haife shi ba za ka tsaya akan shi kai tarbiyyantar shi ya zama mutum na gari ba. Ai wannan damuwa ne a al'umma.
An ga cewa mata ne suka yi ummul aba'is na wannan. Shin ya kika ji a matsayin ki na mutum?
Ai ni na ji babu daɗi. Iyakar rayuwa a matsayina dai ni na mace da ba zan iya kashe ko kiyashi ba. Bai kamata a ce mace ke yar uwa kin san ciwon ɗa, kin san ciwon ƴaƴa, a ce har zaki iya fitowa ki ba da ikon da da a kama mutum mai rai a ce wai an kashe shi akan abin da ba ku sani ba. Ba ku san ma menene matsalar shi ba, ba ku san ma ta ina abin ya fito ba. Ku bar doka ta yi aikin ta. Ko amma abu ya gagara. Eh? Sannan mun zo ina cewa DPO kar ka kai ta kashe ta. DPO kar ka kai ta kashe ta. DPO yana jan hannunta yana tafiya. Ina jan ta DPO yana ja. Ina jan ta DPO yana jan ta. Nace DPO in ka kai ta cikin wannan al'ummar jama'a dubu yawa haka, me ta iya yi da su? Eh? Me ta iya yi da su? DPO ya kama hanya ya ja ta fita. Ina bin shi har bakin titi. Muka je bakin titi, DPO ya tunkuɗa ta ya shiga ta nan ku kashe ta. Ta ku hau titi ta yi ta dare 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 tana haka tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta daura hannu haka. Ta juya gaba ta juya yamma ta juya kudu. Zuwan wani kawai ya daura mata gora haka. Ina tsaye akan titin a gefen ta ina kallon ta. Wani ya sake zuwa ya daura mata baya, wani ya kulfa kafarta sai ta faɗi. Tunda ta faɗi bata sake ko motsi ba, ko yatsanta bai yi motsi ba. Har na kama hannunta ina jijjigawa ina cewa da ku kashe ta, kun kashe ta, da ku kashe ta, ba ko motsin da ta yi, ta kwanta shiru.
Muhammad Ali, ina mamanka? Allah gafarta mata. Allah gafarta mata.
Ina jan hankali da sarakunan Maraban Jos, da dattawan Maraban Jos, da limaman Maraban Jos, da mu shugabanni akan mataki da ake ɗauka, wannan ba shi ne mafita ba. Iyayen yara a nan garin, abin da suke aikatawa ba shi ne mafita ba. Ya kamata mutum ya ɗauki doka a hannunsa bai cin akan gwamnati a ƙasa, wannan ba ɗabi'a ba ce. Wasu wani da ya faru ba ni gari, don bayan abin ya faru na shigo.
Idan muka kalli wannan abun, maganan farko jahilci ya yi tasiri a ciki. Kuma irin yadda muka sha yin huɗubobi, a guji yin zanga-zanga a dukkan al'amarin da ya taso. In abu ya zo irin wannan, a tunkari hukuma da san mafitan da za ta samar a ciki. Amma wannan zanga-zanga da ake tashi don ɗaukan matakin na kai da kai, to a ciki ne miyagu da mai mugun ɗabi'a shi sai ya shigo cikin wa'annan. Komin kyan zanga-zanga, musulunci bai yaba shi ba. Da haka a ƙarƙashin zanga-zangan nan ake amfani da irin wannan rududu a zo har abu ya gagari jami'an tsaro in sun yawa. To da haka suka yi amfani da wa'annan miyagu suka shigo, suka yi amfani da wannan sharri har suka samu nasarar da suka samu a yanzu.
To kun ji yadda wannan al'amari ya kasance a tsakanin Ummul Khairi da mijinta. Kun kuma ji yadda yaran suke ta kewar mahaifiyarsu. Kun kuma ji yadda 'yar uwarsa ta bayyana yadda abin al'amari ya faru. Ga kuma yadda al'ummar da ke wannan yanki, musamman limami Abubakar Yakubu Barki daga Kaduna a Najeriya.
Jama'a, kun ji yadda tattaunawa ta kasance tsakanin waɗannan 'yan bindiga na jihar Katsina da kuma waɗannan 'yan bindiga wanda suke jihar Zamfara akan sace matar ɗaya daga cikinsu, wanda kuma yanzu sun cimma matsaya akan cewar lallai idan ba su kawo wannan matar cikin arziki ba, to lallai za su yi amfani da ƙarfin bindiga domin lallai su je su karɓo wannan mata da aka sace na ɗan uwansu. Abin da zai baka haushi shine su fa sun san cewar wannan abin da suke yi na garkuwa da mutane lalle ba abu ne mai kyau ba, sai dai kuma kamar yadda Hausawa suke cewa yau dara ce ta ci gida, tunda sun saba suna zuwa suna ɗauko na mutane, yau kuma su ma yasu yasu wani ya ɗauki na wani, wanda kuma sun nuna cewar lalle su sun ji zafin abin nan matuƙa. To dan Allah dan Annabi, to ina ga sauran al'umma wanda ko da wani lokaci su akan ɗauki nasu, sannan kuma a buƙaci su ba da miliyoyin kuɗi, su ɗauki wannan miliyoyin kuɗin su bayar, kuma bayan sun ba da wannan miliyoyin kuɗin a kama nasu a kashe saboda tsabar zaluncin da ake fama da shi.
Ko da wani lokaci dama kamar yadda muke faɗa, in dai taƙamar mutum yanzu ya je ya yi informer ko kuma ya garkuwa da mutane, to kamar yadda zai lallaɓa ya je ya saci na wani, to shi ma haka a ƙarshe in ya bar gidansa wani zai iya zuwa ya saci nashi. Tunda dai kaga su wa'innan wanda aka saci nasu su ma suna da bindigan nan kuma 'yan ta'adda ne, wanda kaga ya kamata a ce kansu ya haɗu ne. In ko da sun ɗauki mutum, in suka fahimci cewa lallai yana dangantaka da wannan 'yan ta'adda 'yan uwansu, to abin da ya fi kamata kawai su sake shi, ba sai sun karɓi kuɗin fansa ba. To amma da yake abin kaga zalunci ne, kaga kamar yadda ya faɗa cewar tunda lallai duk wanda aka ɗauki nashi ana karɓar kuɗin fansa, to lallai su ma fa wa'innan sai sun biya nasu. Inda kuma kaji an ce su yi haƙuri a ba su 100,000, tunda dai duk harkar nan ɗaya ce, amma ya nuna cewa shi 100,000 lallai ba za ta wuce kuɗin da zai sha ma sigari da ita ba. Wannan shi kaji ikirarin da ya a 100,000 ne zaka sa sigari saboda kawai ganin arhar kuɗi, tunda sun riga sun saba kama jama'a, suna kama su kullum suna karɓar miliyoyi kuɗi a hannunsu, to su ma wannan ƴan uwan nasu dole sai sun biya wannan kuɗi. Duk da dai kuna ji ya gaya mai baƙaƙen maganganu cewar in ya gama za su iya, to kawai su yanke ta. Duk da dai kuma ya san hakan abu ne mai matuƙar wahala, tunda dai yanzu su wayannan ƴan bindigan sun riga sun san wanda suka ɗauki nasu, to ni na tabbatar akwai mummunar gaba tsakaninsu. Kuma idan suka kashe wannan mata, to ni na tabbatar duk yadda za su je su kai musu hari su rama wannan abin, za su rama, tunda dai har sun san inda gidajensu suke. Kuma kuna ji suna magana akan informant wanda ya san hanyoyin da aka bi lalle aka kamo wannan mata. Dama ko da lokacin mu ma nan cikin gari da 'yan bindigan nan suke zuwa suke addaban mu, dama babban matsalan shine informer, wanda kai kana can kana harkokinka baka san shi ba, baka damu da shi ba, shi kuma yana nan ya damu da kai. Lokaci kaza bayan lokaci yana waya da 'yan bindigan nan yana cewa wani yana da kuɗi kuma yana zuwa daidai ƙarfe kaza ya dawo gida, ko kuma daidai ƙarfe kaza yake fita kasuwa, can yana can yana ta shiranka wajen 'yan bindiga, wanda mutum na zaman lafiyarsa kawai sai wayannan 'yan ta'adda su zo su dire gidansa su yi garkuwa da shi. Kuma babban matsalar shine yanzu mutanenmu sun riga sun tsorata da bindiga, wanda sun san cewa da matuƙar wahala a harbe ka lalle ka tashi ka ci gaba da rayuwa. To shi yasa za ka ga ko da wani lokaci duk inda 'yan bindigan nan suka kawo hari, za a ga ga su dai yara ƙanana ne daga shekaru 15 zuwa shekaru 20, amma sai ga sun sallama, wanda sai ga mutanenmu sun sallama, sai ka ga yaro ɗan shekara 15 ya ɗaga icciya ta dukan ƙato ɗan shekaru 40, amma ba zai iya ramawa ba saboda wai shi tunanin da yake kan wannan yaron ya harbe shi da bindiga ya mutu, wanda kuma kowa san cewar mutuwar nan ta riga ta zama dole, ko dai 'yan bindigan nan su kama ka su yi garkuwa da kai ka mutu, ko ma kar su kama ka su yi garkuwa da kai, lallai in lokacin mutuwanka sai ya riga ya yi. Barantana yanzu tunda wannan harka na garkuwa da mutane ta shigo Najeriya, musamman arewacin Najeriya, lallai wannan ɓarnar 'yan bindigan kullum yake ta yawaita, domin za a ga wasu ma 'yan bindigan lallai ba asalin ɓarayi daji ne ba, a'a, wani lokaci ma za a ga mutum ɗan shaye-shaye ne kawai sai ya ɗauki ɗan ɗanka sai ya je ya samu wani kango ya ɓoye shi, inda kuma zai buƙaci lallai sai an ba da kuɗin fansa irin haka. Wani lokaci ma idan har an je an gaya ma 'yan sanda, za a ga idan an yi tracking sai a gano cewa lallai wannan ɗan bindigan ba fa asalin 'yan bindiga ne ba, a'a, yaron kai yana cikin gari, wanda kuma a ƙarshe sai ga an yi tracking an zagaye wannan gida inda ake zargin an aje yaron. Wani lokaci sai ga take yanke an kama wannan ɗan bindigan, wanda kuma ko da lokaci duk wanda ya kuskura ya sa kanshi wannan suna na masu garkuwa da mutane, ka kaddara ko da bai taɓa harkar garkuwa da mutanen nan ba, kuma ko da bai da bindiga hannunsa, in dai da wannan suna ya zo ya garkuwa da wani, lallai 'yan sanda suka kama shi, to su ba ruwansu da shi da Bello Turji duk ɗaya ne, kuma mummunan hukunci duka ɗaya za a yanke musu. Kuma da dama akan samu irin yara matasa masu shiga wannan harkar garkuwa da mutane, lallai su sun cewa lallai idan an ɗauki wani ana samun miliyoyin kuɗi, a ƙarshe su ma sai su zo su kwaikwayi asalin 'yan bindiga su ɗauki yaran mutane, wanda kuma a ƙarshe za ga an yi tracking an kamo su, sai dai kuma daga baya in sun riga sun shiga hannu, za a ga wani lokaci ma ‘ya'yan maƙota ne, wanda kuma za a ga ana ta zariya ya za a yi a warware wannan matsala ko kuma a yi haƙuri. Wanda irin wannan laifi gaskiya ba laifi ba ne irin wanda zaka ce lallai idan ka yi shi lallai jami'an tsaro su yi haƙuri, domin akwai laifin da in an yi shi a bisa kuskure lallai kai mai laifin zaka iya ce a ka yafe. To amma irin wannan laifi na garkuwa da mutane wanda an san irin ɓannar da suke a arewacin Najeriya, wanda kuma za ga duk wani masifa da aka shiga yanzu a arewacin Najeriya 'yan bindigan nan su ne suka jawo shi, tunda yanzu kowa ya san lokaci muke na damuna, wanda yanzu mu mutanen ƙauye an san mu muna noma muna kiwo, amma yanzu kuna gani sanadiyar 'yan bindigan nan ƙiri da muzu a arewacin Najeriya akwai wajajen yanzu da kwata-kwata kwata-kwata baka isa ka shiga ka je kai noma ba, 'yan bindigan nan sun hana. Yanzu akwai guraren da kwata-kwata yanzu ba a kiwo saboda wa'annan 'yan bindiga. Za ka ga wani guri ko sa ɗaya ka siyo domin ka turka a cikin gidanka, to lalle 'yan bindiga nan sai sun zo su raba ka da shi. Gashi kuma in sun zo su bindiga gare su, su sa su dama su ɗauki bindiga su kama duk wanda suka ga dama su kashe, kai kuma da kake Mai dukiya, baka da dama lallai ka kama ɗaya daga cikin su ka kashe, wanda kuma idan da tsautsayi zai sa ka kama wani ka kashe, to 'yan sanda za su dinga bibiyan ka, a ƙarshe kai ma sai sun kama ka sun kashe ka. Amma su suna da 'yanci, za ga su kama duk wanda suka ga dama su kashe a ƙasar nan tamu Najeriya. Ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, sun sha yin haka. Sannan kuma za ga babu wani mummunan mataki da ake ɗauka a kansu, wanda za ga ba wai talakawan gari ba, hatta kuna ganin su kansu 'yan sanda ana kama su kullum ana kashewa. Kuna ganin a kwanakin baya janar ɗin soja haka suka ɗauke su a jihar Katsina, wanda kuma suka ce a lokacin nan ba za su saki wannan janar ɗin soja ba, lallai sai an ɗauki kuɗi an ba su, sannan kuma an saki wasu ƴan uwansu da aka kama musu da shanayensu wanda aka kama. Wanda kuma a wannan lokaci lallai gwamnatin jihar Katsina ta nuna cewa wannan ka'ida ta banza da suke so a cika musu lallai ba za a iya cika ba. Wanda kuma sanadiyar haka da suka ga ba a cika musu wannan ka'ida ba, haka wannan bawan Allah yana ji yana gani suka kama shi suka kashe shi. Wanda kuma daga baya jami'an tsaro suka je suka kai hari a dajin Katsina, inda aka ceto matan wannan janar ɗin soja, sannan aka dawo da ita gida. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.